Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Tabbas ina son mutum mai gaskiya da amana, kuma bana da sassauci ga maƙaryaci ko maha'inci. Tambayata ta farko ita ce, ka ji tsoron abin da kake bautawa, ka gaya mini gaskiya. Yaya aka yi kamannina da naka suka zo iri ɗaya, alhalin babu wata nasaba a tsakaninmu? Akan wace hujja kuka kawo mini wannan ziyara? Tambaya ta ƙarshe ita ce, daga wane birni kuka fito kuma kuka zo nan, kuma su waye ku? Ku ji wannan tambayoyi, sai idanun Sharifatul Masliya da na bawa Fallos da na jarumi El Najib suka zazzaru, tsoro ya cika zuciyoyinsu. In ba dan sun yi ƙarfin hali ba, da sai jikinsu ya kama karkarwa. Shi kuwa Yarima Rayanul Hassanu sai ya dubi Sarki Yazid cikin nutsuwa ba tare da fargabar komai ba ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa a baɗini kamannina da naka ba iri ɗaya ba ne, amma a zahiri a yanzu na juye ne zuwa kamanninka domin mu sami karɓuwa a wajen mutanenka har mu sami damar ganawa da kai. Wannan sauyin kamanni kuwa ba tsafi ba ne ko sihiri ba, face taimako daga Ubangijinmu. Game da tambayarka ta biyu kuwa, maganar gaskiya dalilin kawo maka wannan ziyara shine domin mu nuna muku girma da ƙarfin Ubangijinmu bisa warkar da duk mara lafiyanku da taimakonsa, saboda ku ba da gaskiya da shi ku daina bautar gunki. Tambayarka ta ƙarshe amsar ta ita ce, mun fito ne daga birnin Nurul Jalis inda Sarki Ubaidu ke mulki. Ni ɗin nan ni ne Yarima Riyanul Hassanu wanda kuke faman neman sa, kai da sauran 'yan uwanka sarakai biyu. Wannan kuwa baiwar mahaifina ce, sunanta Sharifatul Masliya. Shi ma wannan na kusa da ni bawan mahaifina ne, sunansa Fallos. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai ga dubbannin dakaru sun yi tururuwa zuwa cikin ƙaton falon, sun yi wa wurin gaba ɗaya ƙawanya riƙe da muggan makamai. Sai muzurai suke suna jira kawai a ba su umarni su ƙaddamar da su Yarima Riyanul Hassanu. Ba zato ba tsammani sai aka ga Sarki Yazid ya bushe da dariya. Daga can kuma sai murtuƙe fuska ya dubi dakarun nasa duka har da wannan gamsa memen ƙaton da ke bayansa. Ya daka musu tsawa ce, kowa ya fita ya bar ni tare da baƙina kawai. Nan take cikin gaggawa dakarun suka cika umarni. Sarki Yazid ya dubi su Yarima cikin murmushi ce, ya ku waɗannan manyan baƙi, hakika ni mai cika alƙawari ne, don haka ba zan cutar da ku ba. Tun da har kun faɗa mini iyakar gaskiyarku, lallai zan ba ku dama ku nuna mini girma da isar Ubangijin naku da kuke taƙama da shi na gani. Idan har yana da ƙarfin da zai iya warkar da ‘yar uwata Gimbiya Rahisa, wacce ta shekara 25 a zaune cikin nakasa alhalin babu irin neman maganin da ba a yi ba. Idan har Rahisa ta samu lafiyarta, zan yi muku kyauta ta ban mamaki, kuma zan karɓi wannan addini naku, kuma na tilasta wa duk jama'ata su karɓe shi. Yayin da su Yarima Riyanul Hassanu suka ji wannan batu, sai suka cika da tsananin farin ciki. Nan take Sarki Yazid ya yi musu sallama akan cewa gobe za a kai su gidan Gimbiya Rahisa domin su ganta, kuma su yi mata magani ta samu lafiya. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Riyanul Hassanu bayan sun sami damar shiga birnin Baitul Balus inda Sarki Yazid ke mulki. A can ɓangaren birnin Nurul Jalis kuwa, dama tuni munafuki Kazib ya tura baiwarsa Izaima a surance ta tafi zuwa birnin Madinatul Zabuba domin ta sanar da sarki da Ruful Auzar cewa ga su Yarima Riyanul Hassanu nan sun taho gare su cikin ɓatar da kama domin su yaudari jama'arsu zuwa addinin Musulunci. A cikin dare Izaima ta sulale daga cikin birnin Nurul Jalis ta kama hanya ita kaɗai akan doki bisa taƙamar kariyar tsafi ta nufi birnin Madinatul Zabuba. Aikwa sai da ta kwana 8 tana tafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da ta gamu da wani mugun abu ba. Hatta 'yan fashi ma ba sa iya ganinta saboda hijabin tsafin da ya ɓoye ta. A safiyar kwana na 9 ne ya rage bai fi saura sa'a 5 ba ta isa birnin Madinatul Zabuba. Ta yi gamu da wani mutum a tsakiyar daji wanda ke tafi a ƙas. Tun daga nesa Izaima ta fuskanci cewa mutumin a galabaice ke, don haka sai ta saki ranta don ta san cewa ba zai iya cutar da ita ba. Duk da kuwa ta yi mamakin yadda aka yi ya iya ganinta alhalin tana cikin layar zana ta tsafi.
Mutumin dai yana tafiya ne kamar zai faɗi, ga dukkan alamu yana fama da yunwa da ƙishirwa sakamakon yankewar guziri. Ko da suka zo dab da juna, sai mutumin ya riƙe linzamin dokinta, ya ɗago kai ya dube ta da ƙyar a lokacin da idanunsa ke buɗewa da rufewa kamar mai jin barceci. Ya ke wannan matafiya, ki taimake ni da abinci ko ruwa mana. Hakika ina cikin matsanancin hali wanda ka iya zama sanadiyar ajalina. Ko da jin wannan batu sai Izaima ta bushe da dariyar mugunta. Sannan ta sa ƙafa ta doki ƙirjin mutumin ya faɗi ƙasa wanwar kamar ya mutu. Kawai sai ta sakarwa dokinta linzami ta yi gaba. Ba zato ba tsammani sai ta ga mutumin ya taso da gudu ya cin mata. Da zuwa sai ya sake riƙe linzamin dokin nata ya ci gaba da roƙonta akan ta taimaka masa da abinci ko ruwan sha. Na fa Izaima ta fusata, ta zara takobi ta kawo masa wawan sara da nufin ta cire masa kai. Cikin zafin nama ya sunkuya takwabin ta sari iska. Kafin ta yi wani yunƙuri ya sa hannu guda ya fisgo ta daga kan dokin ya faɗa ta da ƙasa. Kuma sai murɗe mata hannunta ya ƙwace takwabin ya rutsa ta. Tana ji tana gani ya cire salkar ruwanta daga jikin dokinta ya kama sha yana mai kallonta da ido guda har ya yi gyatsa. Sannan ya matso gare ta ya ɗora mata kaifin takobi a wuyanta ya ce, "Wace ce ke kuma daga ina kika fito, ina zaki? Menene manufarki bisa wannan tafiya?" Yayin da Izaima ta ji wannan tambayoyi sai ta kama in'ina da nufin ta yi masa ƙarya. Shi kuwa sai ya ƙara ɗoɗana takwabinsa a wuyanta har ta ɗan yanke ta ta ji zafi. Nan fa tsoro ya baibaye Izaima ta kama karkarwar jiki. Bata san sa'ad da ta kwashe duk sirrinta ba ta zayyane masa game da batun saƙon da munafuki Kasif ya bata don tona asirin su Yarima Rayyanul Hassanu. Kai har ma duk abin da ya faru a birnin Nurul Jalis sai da ta zayyane masa na batun guduwar Sarki Ubaidu da matarsa da yadda ita da su Kahazib suka sami nasarar dulmiyar da mutanen birnin zuwa tafarkin ɓata. Ko da Izaima ta gama wannan jawabi sai wannan mutum ya shammace ta ya sare mata kai. Nan take ta sulale ƙasa matacciya. Kawai sai mutumin ya goge jinin takwabin a jikin gawar ta ya ce, "Wannan shine sakamakon munafuki mai cutar da al'umma. Kuma tabbas ban yi laifi ba da na kashe ki. Domin dama masu iya magana sun ce ka kashe makashinka kafin ya kashe ka." Ko da gama faɗin haka sai mutumin ya kama dokin Izaima ya haye ya sakar masa linzami ya tafi ya bar gawar Izaima a kwance. Wannan mutum dai ba kowa ba ne face Ma'aruf, ɗan uwan Sarki Yazid, wanda Yarima Rayyanul Hassanu ya taimaka kuma ya musuluntar da shi. Yanzu haka yana kan hanyarsa ne ta zuwa birnin Nurul Jalis domin ya nemi Sarki Ubaidu. Sai gashi kuma cikin ikon Allah ya ji duk irin halin da jama'ar birnin Nurul Jalis ke ciki. Babbar damuwarsa yanzu ita ce a ina zai ga Sarki Ubaidu tunda an ce ya gudu daga birnin Nurul Jalis. To masu sauraro, shin su Yarima Rayyanul Hassanu za su sami ikon warkar da Gimbiya Rahisa? A cikin wace irin rayuwa Sarki Ubaidu da matarsa Badi'atu suke a daji? Idan Ma'aruf ya isa birnin Nurul Jalis, me zai faru? Shin su Rayyanul Hassanu za su sami nasara bisa burin da ke gabansu ko kuwa su Sarki Darful Auzar ne za su sami nasara a kansu? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafi mai suna Mamaya don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Rundunar Ajali, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da na jagoranci karanto muku littafin nake ce masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Amma na san kun san cewa labarin bai ƙare ba, domin marubucin littafin ya ce mu haɗu a littafin Mamaya. Sai ku biyo mu a cikin wannan littafi na Mamaya nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan, ba fa sai kun ta wani wahalar da kanku ba, za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Ba Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.